Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al-hakim. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala ta kowane fanni, kuma wajibi ne mu gode masa ɗin akan mafin tarin abubuwa marasa lissafuwa da ba za mu iya lissafa su ba, ba za mu iya ƙididdige su ba, da Allah duk ya mana na baiwa da samun rahma da samun gafara da samun dacewa. Musamman kuma idan muka kalli shi wannan watan da Allah ya datar da mu da samun ganinsa, ko muke ciki, gashi muna cikin koshin lafiya, azumi yana ta turawa kuma dai ana yi da mu a kwana a tashi, gashi da yana ta tahowa, tamkar kawai in mun lura gangara ce gangara ce take ta tahowa. Muna fatan Allah ya karɓa mana kuma Allah ya sa muna da dukkanin rabon da yake cikin wannan wata mai falala. Allah ka fishe mu kishirwa mara amfani, yunwa mara amfani, ba lada, ba alheri, ba komai. Mu dage bayan Allah. Ibada ibada ce, ibada tana da ƙarfi, ibada ita ta kawo mu, ibada ita ake so mu. Wanda ya kyamaci ibada ko yake ibada ko yake tsayuwa akan ibada, saboda haka ya sani hasara ya tafka kansa. Ita rayuwar duniya la'ibin wala hawan, haka Allah ya ce, shagala ce da wasanni kawai. Amma mu sani za mu koma lahira, wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce tafi alkhairi lahiran nan, kuma can ne wurin wanzuwa. Ibadan nan ta azumi mun faɗi alkhairanta da yawa, mun yi bayanin irin yanda wato watan Ramadan yake zuwa ya baje hajarsa da kolinsa, yake zuwa da garaɓasa, yake zuwa da alkhairi wanda ma'abocinsa baya kyamata duk wanda zai rabe shi da duk wanda yake son ya samu. Ramadana baya gudansa. In ka rasa kawai ba za ka zargi kowa ba, zargi kanka. Ka dace, ka wafta, ka ɗiba, ka danka, to wannan kawai sai ka gode wa Allah. Wannan ko zai samu ne ta hanyar wato ayyuka managarta, ayyukan kirki, ayyuka masu falala da aka yi ta bayani a kansu. Don kan watan ya zo ake shelantawa, ake ta albishir, gashi nan ya taho, so ake kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka kame da kaza, ka kame da kaza, ka kame da kaza, saboda duk a samu a kai labari. Kada kai wata cir, amma fa watan nan wallahi sai dai rashin ci, sai rashin sha, sai rama, sai dan wuya, sai haske, ko kuma a'a sai duhu, a nan mutum ya kare. A'a, kai kanka ka gamsu ba ka yi wasa da watan ba, ka gamsu ka ci ribar watan, ka gamsu watan akwai alheri kuma ka sadu da wannan alherin. Amma kai ne ka bar garinku, ka tashi, ka tafi fatauci, kuma ka je aka ganka yanda ka je haka dawo, ko ma ƙarshe ka je ka dawo, yanzu da ka dawo kuma kai kake buƙatar a taimake ka, bayan ahalin gida su kuma suna jiran ka je ka dawo, suna son su ga da mai ka dawo musu da shi. Abinda suke so su gani ga tsaraba, ai na zo muku da tsaraba, na zo muku da abubuwa na farin ciki, ai tafiya ta yi kyau, dawa ya nama. Amma sai zama na kaje ka da ba wata dawa da ta yi nama malam, an gwammace da ma baka tau ba. Wannan ya faru da yawa wallahi. Mutane suna barin garuruwansu ko ƙasashensu, amma shikenan mutum ya je ya dawo kuma sai ya dawo zero, ba komai. Shi da kansa ya gamsu ya yi hasara. Ahalinsa gaba ɗaya idan suna tattaunawa sai dai ka ji ana cewa to me amfanin tafiya, ai da ma bai je ba, ya fi sauƙi. To haka azumin Ramadan yake. Me amfaninka, me ribarka idan ya zama na cewar an yi watan, watan ya wuce, amma kawai sai kishi, sai yunwa, haka yi rayuwa. Amma rayuwar ba ta canja ba, rayuwar baka amfane ta ba, rayuwar baka da dace a cikinta. A wata guda ana ta gaya maka alƙur'anin, ka ɗauko shi, ɗauko duk wani abin da Allah ya mallaka maka wanda za ka iya bayarwa don ka yi sadaka, don ka yi kyauta, don ka yi taimako.
Zai amfane ka, zai daga darajarka, ba ka da asara. Kasuwanci ne na lafiyayyen kasuwanci da Allah tabaraka wa ta'ala yake so a yi. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah alqur'ani, ku ɗauko shi ku karanta shi, harafi ɗaya lada 10. Saboda haka karanta. Waɗannan da suke wannan, sannan suka zo suna tsayar da sallah. Wata ne na tsayar da sallah, ku duba ku gani, musamman tarawih. Za a zo mutum ya kashe dare, ya yi miƙa, saboda haka ya daure ya yi tsayuwa. Me kake yi? Sallah. Sallah muhimmiyar aba ce, ai tana da haske, ai tana da falala, ai tana kawo nutsuwa, ai tana kawar da damuwa, ai tana hana barna, ai tana hana abubuwa na kyamata. Duk fa ita ce fa da take rabe tsakanin mutum da kafiri. Ita ce ga ta nan ga ta nan ta ko'ina mala. Kai ko damuwa ka samu, tashi kai sallah, yanzu nan zaka ji damuwa ta gudu. To banda ɗimbin lada da ake samu, balle kuma tsayuwa irin wannan. Dama shi watan wata ne na tsayuwar sallah din. To sai aka yi sa'a ka karanta alqur'ani, ka yi tsayuwar, sannan wa anfaqu mimma razaqnahum. Allah ya ce suka ciyar daga abin da muka azurta su. Ka ɗebi kuɗin ka bayar, ka ɗebi kuɗin ka taimaka, ka ɗebi kuɗin ka yi alheri, gwargwadon abin da Allah ya yassare maka. Kowa so ake yin ƙura in firu khifafan wa thiqala. Waye aljihun nasa ba a cike yake ba? Waye nasa ya cika dam? Waye akawun ɗansa zero, amma dai da yar 1000 da zai iya ɗaukowa ya iya bayarwa? Waye nasa a tunjime yake, yana da miliyoyi? To kowa so ake yayi gwargwadon iyawarsa. Ka ɗebo ka bayar, ka yi taimako, ka yi alheri, ka yi sadaka, ka yi kyauta. Mutane ka sa musu farin ciki da jin daɗi da walwala da nutsuwa da kwanciyar hankali. Ka yi wannan, to ka buɗe wa kanka ƙofar kwanciyar hankali da nutsuwa da kawar da talauci. Wanda duk lokacin da za ka yi wannan hidimar, don Allah yadda kai kuma talauci sai dai ka dinga jin labari, amma ba za ka yi shi ba. Allah zai tsare ka, Allah zai kare ka. Shi kuma talauci abin neman tsari ne, ba a neman sa. Sai na Umar yake cewa da mutum ne ya ce fille masa kai zai gara a kashe shi a huta, saboda shi ba abu ne mai daɗi ba. Yaushe za ka yi rayuwa na talauci? Kaga mutum a talauce, to wannan kawai ya rasa yadda zai yi ne. Amma kowa yana son Allah ya buɗa masa ya samu dama. To daga cikin sirrin hanyar samun damar ita ce irin wannan lokacin a ce ɗauki dukiya, taimaka mutane, bayar, ya alheri. Saboda haka ga abin mamaki. Shi yasa har Allah ya ce sirran wa alaniya, sun yi a ɓoye, sun yi a bayyane, ta ko ina. Saboda haka ba su guji abin da za su yi na alherin nan ba. To yarjuna tijaratan lan tabur. To su ne fa suke yin dace da samun kasuwanci mai tagomashi, kasuwancin da ba tasgaro, kasuwancin da ba hasara. Ba sa hasara ko kusa ko alama, ko hasara na minti ɗaya ba za su yi ba. Bayan da za ka zo ka haɗa wannan alheran guda uku, ka karanta alƙur'ani, ka yi tsayewa, sannan kuma tsayuwar sallah, sannan kuma ka zo dukiyarka ka ɗebe ta saboda haka yi wannan alkhairan, sannan kuma a ce ka tashi a tutar babu, ka tashi a zuri, wala ba zai yi ba, ba zai yi ba. A wajen Allah ka karɓi umarni, a wajen Allah ka yi biyayya, ka bi abin da ake so. Idan ba mi ba, waye kuma zai yi? Dama ibada ce, ko mu aka kallafa, mu aka ɗora, mu aka wajabta, mu aka sa lalle sai mun yi. Ta ina za ka ji nauyi? Shi abin da baka sani ba ma ya fi wahalar da kai. Har Bahaushe yana faɗin sa kai ya ta ciwo. Idan ka sa kanka shi kenan. Kuma duk lokacin da kamar da nake faɗa mana ka bari wannan ibadar ta riga ta huda ka, ka saba da ita, wallahi in baka yi ta ba baka jin daɗi. Da ka ƙi sai ka ji ka wani iri. Ka fi buƙatar san lalle ka yi. Jikinka har rawa za ka je yana yi, ko kuma ka dinga tunane-tunane, a'a me yake damuna? Saboda me? Akwai wani abin da ka saba yi wa jikin, to yau jikin bai samu ba. Ka saba halartar sallar jami'i, ka saba da zumunci, ka saba taimakawa, ka saba karatun alƙur'ani, ka saba ciyarwa, Ka saba kaza, ka saba kaza, wannan to wallahi baka da nutsuwa sai kayi. Sai kayi sannan hankalinka zai kwanta. Sai kayi sannan zaka ji daɗi a ranka. Amma mutum a ce kana ibadar ko kuma an kaka dan ibadar, amma kana kyamatar ibada, kana nesa da ibada, kana gujewa ibada, musamman abin da ya shafi wannan sallah ta ashan ko sallar tarawih, wallahi yanda mutane ke kyamata ta ne sai in dinga mamaki. Ko da yake ba wai kyamata bace, amma irin kasalar da mutane suka ɗaukar wa kansu. Inda larura, wannan ba wanda ya kallafa maka. Akwai larura, baka da lafiya, a'a, ai ba wanda ya saka tunda babu lafiya, ai sai da lafiya za a yi. Amma dai ita sallah ta farilla kuma rashin lafiya baya hana a yi ta. Dan baka da lafiya ita dole sai ka yi. Amma sauran nawafil da za ka kawo, saboda haka shikenan akwai larurar da za ta hana fa nema. Sannan in har ya zamana baka iya halartar wannan tarawihi tare da liman ba, to babu laifi dan mutum ya tashi a gida sai ya kayansa. Wannan soja malamin kansa mai ɗaki shi san da yake maryayo, to ka san larurar, ka san damuwar, ka san abin da ya hana ka, to wannan babu laifi. Amma kar ka bari abin ya zamanto kullum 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 kai a larura kake, kullum kai baka da lokaci, kullum kai a yi a gama, kamar fa kyastawar ashana ce. Wallahi wannan ba gashi nan yanda wutan nan ta riga ta kamo ta cinye waɗannan kwanakin, gashi nan kwanakin sun kusan ƙarewa, kuma cinye su za a yi. Ba za ka fara tunani da jan cewar ka tafka hasarar ba sai lokacin ya wuce. Kai wani ma shi tunda murna yake sallah ta zo ya daina wuni ba ci ba sha ko, to sai an tafi lahira inda za ka je kwanciya ce ga ta nan, baka san na adadin shekarun da za ka yi a kwance ba. A rami, ba bulo, ba katifa, ba AC, ba fanka, ba mahuci ma ballantana. Ba tashi za ka yi ba wanka, ba kwalliya, kayan da aka saka ka tafi da su kenan. Allah ya taimake ka, jikin ya riga ya zauna lafiya. To wani ku dama kwana nawa ne ma za a je a tarar gaba ɗaya siffa ta canja, tsutsa saboda haka ta shigo. Idan kuma ka tobara ma mutum yayi saboda haka shikenan, wannan kuma azaba ce ta kabari. Gashi nan manzo Allah tabbatar mana da ita, mun yi imani da haka. Akwai azaba ta kabari wanda mutum zai je ya fuskanta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Gani to ga kuma tsayewa ta alkiyama, ga kuma makoma ɗayan biyu, aljanna ko wuta. Allah ya mana tsari da wutar, ba mu aljanna. Aiki na gaban maza. Wallahi tallahi, in za mu yi mu yi, in za mu dage mu dage, in za mu yunkura mu yunkura. Amma fa wofantarwa da nuna ko in kula da kuma kasa gane bambanci tsakanin watan Ramadan da sauran watanni, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na sha kawo mana shi, kana yajtahid fi Ramadan fi ma la yajtahid fi ghairi. Ya kasance a watan Ramadan ƙoƙarinsa yana ninkuwa, yana ƙaruwa, ƙara zabura yake. Wanda yake a wasu watannin da ba na Ramadana ba, saɓanin haka. Saɓanin haka. To ina mu kuma manzon manzon rahama, manzon mu da bai da laifi, manzon mu tsaftatacce. To mu da kullum muke kan laifuffuka, kullum muke kan matsaloli, a kwana a tashi a haka a murgina. Saboda haka amma muka yi sa'a, Allah ya sanya mana hanyoyi na rahama, hanyoyi na wankuwa, hanyoyi na samun gafara, hanyoyi na samun alherai. To amma kuma sai mu guji alherin. Idan ba gafarta maka ba ya za ka yi? Idan ba yafe maka ba ya za ka yi? Idan ba ka yi nasarar rayuwar ba, ba ka ci riba ba, menene wannan? Wannan hasara ce. Allah raba mu da ita. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu bi Allah da gaskiya, mu tsaya tsayin daka, mu yi da gaske. Rago na faɗa mana baya suna. Rago baya suna. Matsayi, idan kana neman matsayi, za ka yi sammako, za ka fita da wuri, za ka halarta a kan lokaci, za kuma ka tsaya Ko mun rana, ko mun wahala, ko mun menene, haka za ka tsaya. Mai iya tunawa, mun shi shiga jarrabawa daban-daban da Allah ya jarrabe mu ko da ƙasar nan. Mu tuna lokacin da aka zo aka yi canjin naira, aka yi canjin kuɗi. Ko baka iya tashin kiyamun laila ƙarfe 3 ba, to kai ka san a wannan lokacin sai da ka koyi kiyamun ATM a wannan lokacin. Sai ka je ATM mashin ka je ka tsaya kana jira don ka samu kuɗi. Kar ka je mana, da baka je ba za ka samu ba, za ka samu ba. Abu ne da ba ganinsa kake ba. Haka shi ma ladan ba dai ganinsa kake ba ko, amma dai ka yi imani da haka. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne waɗannan dai da suke yin imani da abin da yake fake. Baka gani ba, annabi ya ba da labari, kace na yadda, na aminta, ni na sani, wannan garanti da duk abubuwan da Allah yake ta faɗa, kace na yadda. To duk mun yi imani da wannan abubuwan za su faru, za su kasance, za a ba mu, za mu dace, za mu samu sa'a. To duk wannan da aka jajjira saboda haka da aka nuna, masha Allah, su tsayar da sallah daga abin da Allah ya ba su, su yi ta ciyarwa. Wannan mu'mine mutanen ƙwarai, mutanen arziki kenan. Domin imani da haka, da haka ashe kenan za mu dage, za mu zage mu ibada, za mu dage, za mu zage mu alkhairi, za mu dage, za mu nemi aljanna. Duk wani tanadi da Allah ya yi da irin rabon da muke ta jin cewar wani ya rabauta, wani ma ya samu, wani ya kyakkyawar cikawa, muna so, muna so. Kyakkyawar siffa ce a ce da ka tashi cikawa, cikawarka saboda haka kyakkyawar cika akai, ka sadu da abin da ake nema. Kalmar nan ta la ilaha illallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ƙarshen kalmarsa ta zama ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah, ya ce dakhal aljanna, za ka shiga aljanna. To sai fa mutum ya yi taka tsantsan, sai ya kiyaye, sai ya lura. To da haka ne kuma sai Allah ya datar da mutum, ko da a lahira ko kuma cikin kabari da za a je a sanya mutum, ai da tambaya. Don ko da a nan gidan duniya saboda haka ka shiga islamiyya ko ka je makaranta an karanta maka a'a man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, duk wannan ka san su, ka san amsar, ka haddace, amma kuma aiki ya saba da wannan sanayyar da kai ma Allah. Ka dai san shi amma kuma baka bauta mar ba. Ka san addinin baka yi addinin ba, ka san annabin baka yi masa biyayya ba. To kuma ta ina zaka dace? Ka gama haddar ka je wallahi su tambaye ka, oho, sai dai ka dinga ha hu ha hu la adari, ban sani ba, ban sani ba. Amma ka tsaya ka dage ka yi aikin, ka kula da abin da ake faɗa maka, to yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Sai Allah ya datar da kai da wannan furicin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama istaghfiru li akhikum wa sallu lahu at-tathbita li'annahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara idan kuka kai shi kabari kuka binne shi, ku roƙa masa gafarar Allah, sannan ku roƙa masa daman amsawa, wato yin furici, saboda ai yanzu yanzu nan ane masa tambaya, ji manzon Allah, ane masa tambaya. To so ake yin an tambaye shi ya amsa, ya samu dacewa. To kun ga ba haddar bace, aikin ne kuma ake roƙa maka Allah ka samu dace. Ce waye ubangijin ka kai bayani, me addinin ka kai bayani, waye manzon ka san kai bayani. Jarabawa ce ka ci, in ka ci to lafiyayyen kwanciya, alheri ya sauka cikin wannan wuri. Ka san baka yi hasarar rayuwarka ta gidan duniya ba, ka san baka musanya rayuwarka da zaka je ka yi a lahira da duniya da ɗan abin da bai taka karya ba. Kar mu wasa, Allah, kar mu wasa, kuma kar mu biye wa waɗanda su Ba su shirya ba, waɗanda ba aikin suke ba, waɗanda ba aikin ne a gabansu ba, a'a, wannan ba abin dubawa ba ne. Mu nisanci duk wani abin da ko da ta hanyar waya, hanyar social media, wanda ba zai amfanar da kai ba, wannan ba lokacinsa ba ne, jingine shi. Amma akwai alheri mara adadi a cikin wayoyi, mara adadi. Akwai masu rubutu mai kyau, masu wa'azi suna nan suna ta tayi, masu tunatarwa, gyara rayuwa, sannan lafiyarka da sauran abubuwa, mu'amaloli, kyawawan ɗabi'u, duk za ka ci karo da abubuwa na. Saboda haka tamkar a rayuwarka da kake yi ne a zahiri, duk inda ka kai kanka, kai ka so ka kai kanka. Idan ka kai kanka wajen fajirci, to kai ka kai. Idan ka kai kanka masallaci ko wajen da ake wa'azantarwa, kai ka kai. Idan kai abokai na ƙwarai, kai ka so. Idan ka tafi ka haɗu da na banza, kai ka kai kanka. Ko da mutum da ya turo maka yana buƙatar da ya yi abota da kai, ka bibiye shi ka ga cewa kai wannan bai dace ba, ba dole ne ka karɓe shi ba, ba lalle babu dole. Kawai sai kai watsi da shi, shikenan, kaga hutar roro. To gaskiya mu yi gyara kuma mu nemi taimakon Allah wajen samun dacewa da alherin da yake cikin wannan lokaci mai falala da albarka din. Waɗannan duk ayyuka da ake ta faɗaitar da mu, ake ta faɗa mana, wallahi kar mu yi ƙasa a gwiwa, kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu daddage, mu ta ƙoƙari, mu ta himma, alherin mu hango shi, mu samu dubanmu ko mu ƙara kan mu tsayi da yadda za mu dinga hangowa, mu dinga yawan tantantani, zukatanmu suna hasko mana wannan alheran, mu dinga tuno magabatanmu waɗanda yake a lokacinsu zafin rana ta fi wannan, ba wasu gidaje ba ne, ba wasu kayan alatu ba ne. Yanzu ko wani a'a zai wuni yana cikin sola, iska na fifita shi, yana iya samun ya zama na cewar ya samu fanka ko ya samu AC ko ya samu kyakkyawan mahuci. To su fa a wancan lokacin ga zafin rana, ga gumi, ga kishi, ga kuzazzabai, ga wahalar rayuwa, ga ba wani jin daɗi, amma a haka aka karɓi ibadar, kuma aka yi ibadar, kuma aka ba mu labarin irin yadda suka rabota da yadda suka tsira. To duk wannan albishir ɗin bai kare ba, yana nan kamar yadda alƙur'anin nan sama da shekara 1446 yake mana bayani. To haka haka dai, haka dai, haka dai, abin yana nan bai sauya ba. Roman da waɗancan suka samu, alherin da suka tafi da shi, to mu ma wannan alkhairin idan mun yi, wallahi yana nan tare da mu, kuma za mu ci riba, kuma za mu riske su da izinin Allah, za mu je mu same su. Saboda inda wai akuyar gaba ta sha ruwa, to da mata bayan ta ita mata nan za ta biyo. Saboda haka sun tafi da alheri, to mu mu bi su da wannan alherin. Da haka domin mu je mu samu yanda kuma aka yi musu, ake ta musu fata na alkhairi, kai ma ka gama ta yanda zaka samu wannan dacen. Baka duniya, amma baka daddasa ayyuka mabambanta ta yadda kowa zai mora. Da haka da kana nan da baka nan, in Allah ya yarda, to taka ta yi kyau, taka ta yi tsafta, ka samu kyakkyawan cika, ka samu kyakkyawan ƙarshe, to alhamdulillah. To wannan rayuwar ita ce rayuwar da za a yi alfahari da ita, ita ce rayuwar da aka san cewar an tsallake a kanta. Amma ka zo rayuwa ka sai da duniyarka, ka sai da lahirarka saboda duniya, ka biye wa waɗanda ka biye wa, baka tsaya ba, baka gyara ba, baka tantance ba, baka yi aikin ba, kuma kai ka fi kowa zaƙewa da san lalle sai ka ji daɗi a duniya, sai ka ji daɗi a lahira, kuma kai ba a gurje ka ba, a more ka ba. A'a, wannan yaudarar kai ne. Saboda haka wanda ya nesa da alheri ya waiwayo ya dawo, ya zo ya rungumi alherin nan, a yi da kai, a ƙarasa da kai. Wannan shine abin da zai taimake mu gaba ki ɗaya. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya datar da mu, Allah ya wa rayuwar mu albarka, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka sa mu cikin ‘yantattun bayanka, ka sanya mu cikin waɗanda za ka yi wa gafara da rahama. Allah ka sa muna da rabon. Ya Ubangiji Allah ka mana ɗaukaka da falala, ya riko da hannayen shugabanninmu zuwa ga abin da yake na alkhairi, masu hidima ta kowane fanni, ya Allah ka hidimta musu.
Allah ka sassaka musu da alkhairi. Allah ka shirya mana da zuriyarmu, ‘'ya'yanmu da matasanmu, ka ba garuruwanmu da ƙasarmu zaman lafiya. Ya Ubangiji Allah, kawo mana alkhairi baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.